الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ونبي الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 8, shekara ta 2000, eh? 18, na'am, 18. Eh, na'am, kalanda ce 19, yau 18, na'am. Yau 18 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 8, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu yi darasi na 265 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna cikin kitabu zaka. Yau za mu tashi a babi na 22, babu zakatil wariqi. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب زكاة الورق.
Na ha? Eh, 32, na'am, ba 22 ba. Eh, haka ne, biyun ce ta ɗan goge a nuskata. 32, sa. Na'am. Eh.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
A babu ya ce babu zakatil wariqi, babun zakar kuɗin azurfa. Alwariqi shine kuɗi wanda aka buga shi daga azurfa. Ba a ce ma kuɗin da aka buga shi daga zinare alwariqi, shi addinar ne. To abin da ya sa ya fara ambatonsa saboda shi ne nisabinsa ya zo ambatonsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan, saboda shi ne galibin kuɗi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a buga kuɗi a ƙasashen a ƙasar Larabawa, a jazirar Larabawa ba sa buga kuɗi. Kuɗinsu jinsi biyu ne: kuɗin azurfa wanda ake buga shi daga daular Farisa, 'yan Fashiya, Iranawa, su ne kuɗinsu ne shine na azurfa, shine alwariqi, shine ake ce ma dirhami, shine yawanci a soro ake fassara shi da sisi. Sisi, don in kuka lura ai a lokacin da ake sisi da kwabo, silai da sisi, za ga sisi ɗin kala azurfa yake da shi, ko fari yake da shi, kala azurfa ne, kamar yadda silai kuma yake kalar gwal. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗin da ake amfani da shi a nan a Makka da Madina da ƙasashen Larabawa, musamman ma dai Makka, tunda Makka ita ce garin kasuwanci. Makka garin kasuwanci ce, saboda haka mu'amalarsu da kuɗi ne, yawanci kuɗin azurfa ne. Akwai kuɗin zinare, shine dinar, shi kuma daga Syria ake buga shi, daga Byzantine wadda take ƙarƙashin daular Rome, wanda suke da gwamna a nan. To su kuma su ne suke da dinar. Ba a soma a lokacin da aka buga kuɗi na musulunci, lokacin da aka buga kuɗi na musulunci lokacin Abdulmalik ibn Marwan ne, shine ya buga ad-dinarul islami, shine ya buga dinarul islami. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a Makka, kuɗin da ya fi kowanne shahara shine kuɗin azurfa. Amma Madina akwai kuɗi, amma ba kowa yake da kuɗi ba. Yawanci suna amfani da kayan abinci domin ciniki. Mutum yana da dabino, sai ya je ya sayar da shi domin ya samu abin da yake buƙata. Shi yasa ma aka yi rukhsa wajen cinikin araya. Mun yi a cikin Almuwatta. Sabon dabino ya zo, mutum yana so ya saya don ya ci sabon dabino, amma ba da yake ba kuɗi gare su ba, ba za su iya saya ba. Galibin abin da suke da shi tsohon ajiyayyen dabino ne, shi ne suke amfani su ci kuma su yi kasuwanci da shi, shi za su sayar don su saya abin da suke buƙata. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi kan cewa za a iya sayan sabon dabino da tsohon dabino. Ya ce sabon dabinon idan ya bushe yana raguwa? Suka ya ce eh, ya ce fala, ya hana. Ita ce muzabana. Amma sai ya yi rukhsa fil araya, gwargwadon wusuki 5.
Wanda duk yake so ya ci sabon dabino, to za a iya masa kardado a ce dabinon da ke kan wannan bishiyar kwano kaza ne. In dai bai wuce kwano 60 ba, in dai bai wuce kwano 300 ba, wanda yake shine wusuki 5, to zai iya sayansa da tsohon dabino. A shahid a nan ba ko wato ana dabino da sauran kayan abinci, alkama da busasshen inibi, ana amfani da su a matsayin abin da za a ci da kuma a matsayin abin da za a yi ciniki da su. Shi yasa aka sanya riba tana gudana tsakaninsu. Don duk abin da zai zamanto shine wanda yake ake mayar da shi kuɗi, ake ganin ƙimar abubuwa, to riba za ta shiga kansa. To wannan shine jinsi na farko na dukiyar da ake fitar mata da zakka, ita ce a dukiyar kuɗi. Shine wannan shine ake ce ma zakatul aini, zakkar dukiya wadda take tsabar kuɗi, tsabar kuɗi wadda shine a asali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zinare da azurfa. To za mu gani akan ya ambaci zakkar zakatul wariqi, haka ya ce, bai ambaci zakatul zahab ba, ya faɗi zakatul wariqi domin shine asali kuma shine galibi na dukiyar da ake da ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Na'am, Abdullahi bin Yusuf shine at-Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Yace Malik, Imam Malik ya zanta, mun karanta hadisi a wajensa.
نعم. عن عمرو بن يحيى المازني.
Daga Amr ibn Yahya ibn Umar al-Mazini, shahararren maliki, malamin Imam Malik, cikin malamansa na Madina.
عن أبيه
Daga babansa shine Yahya ibn Umara al-Mazini ya ce,
سمعت أبا سعيد الخدري.
Naji Abu Sa'id al-Khudri ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال قال رسول الله ليس فيما دون خمس ذوق صدقة من الإبل.
Babu zakka a cikin abin da yake bai kai raƙuma guda biyar, wato abu guda biyar ba, kai biyar na raƙumi, wato raƙuma biyar, abin da bai kai su ba babu zakka a ciki.
وليس فيما دون خمس أواق صدقة.
Kuma babu zakka a cikin abin da bai kai uƙiya biyar ba, babu zakka a kai. Na'am.
وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة.
Kuma babu zakka a cikin abin da bai kai wusuƙi biyar ba.
قال حدثنا محمد بن المثنى.
Na'am.
قال حدثنا عبد الوهاب.
Abdul Wahhab al-Thaqafi.
قال حدثني يحيى بن سعيد.
Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
قال أخبرني عمرو.
Ya ce Amr ya gaya mun, ya ji babansa daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu.
سمع أبا عن أبي سعيد رضي الله عنه. سمعت النبي صلى الله
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam Bihadha, da wannan hadisin.
بهذا.
Ya ambaci wannan domin ya bayyana cewa Amr bin Yahya ya ji hadisin nan daga babansa, ba an anaye ba. Shine maqsudin Bukhari da kawo wannan. In ka ga Bukhari ya kawo wannan, wato dan yayi maganin wanda duk zai masa wani zai kawo wani suka akan isnadinsa. Saboda in ya karanta wani isnadin wanda kamar yake nuna Amr ibn Yahya bai ji hadisin daga babansa ba, to sai ya kawo wannan isnadin dan ya tabbatar da sama'i a tsakankaninsu. Kun san shi Bukhari baya wadatuwa da haduwar mutum da malaminsa, sai ya tabbatar da cewa ya ji hakikatan daga wajen malaminsa, saboda isa matuƙa da yakan yi wajen tabbatar da saduwar isnadi. To wannan hadisi asasi ne a babin zakka. Ya bayyana al'ansiba, wanda yake nuna kan cewa ita zakka tana da nisabi, kuma ya ambaci jinsin dukiya guda uku wanda ake fitar musu da zakka. Na farko su ne wato raƙuma, wanda ishara ne ga zakkar, wato zakkar dabbobi. Na biyu kuɗi, kuɗi na azurfa, wanda ishara ne ga zakkar dukiya, zakkar kuɗi. Ma'anar kuɗi dukkan abin da yake shine ake sanin, ake rataye ƙimar abubuwa da shi. Saboda haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zinare da azurfa ne. To kuma yanzu a zamaninmu kuɗi na takarda ya ɗauki wannan hukuncin, domin illar duk ɗaya ne. Shi yasa kuɗi na takarda wanda duk ya ajiye su sai ya ba da zakkarsu, wanda duk yake da su kamar ya ajiye kuɗin zinare da azurfa ne. Haka zalika yanzu waɗanda suke ajiye kuɗi waɗanda suke lambobi ne kawai, crypto da digital currency, lamba ce kawai za a baka. Ba gara takarda ma tana aljihu.
Ita wannan lamba ce, in ka manta shi kenan ta tafi. To shi ma kuɗi ne, in kana da shi sai ka fitar masa da zakka, tunda ana sayan abubuwa da shi, ko ba haka ba? Yanzu mutane waɗanda suke neman su shigo da kuɗi daga ƙasashen waje, wanda in shigo da dala ya gagara, to sai kawai sai su je sai a sa musu lambobi, mai Bitcoin sai a sa masa lambobi, sai kawai ya turo. In ya turo nan wajen kuɗi sun zo, zai iya mayar da su duk irin kuɗin da yake so, ko ya sai duk abin da yake so da su. To kaga wannan zaka ce babu zakka a kai, bayan dukiya ce kuma ana karɓa, ana sayan gida, ana sayan tikitin jirgin sama da su, ana shiga supermarket a shopping da su, sai ka ce babu zakka a ciki? To ka gani duk akwai zakka a cikinsu. To wannan shine jinsi na biyu. Jinsi na uku, amfanin gona. Babu zakka a cikin abin da bai kai wusuki 5 ba. To wannan shine nisabi. Amma maksudin Bukhari shine na azurfa, kuɗin azurfa, cewa uqiya 5 ita ce nisabi. Uqiya shine dirhami 40. Saboda haka uqiya 5 dirhami nawa kenan? 200. Dirhami 200 shine nisabi. Abinda bai kai haka ba babu zakka akai. Abinda bai kai haka ba babu zakka akai. Haka zalika wajen amfanin gona, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda bai kai wusuki 5 ba babu zakka. To wusuki 5 na me? To wani hadisin a cikin Sahih Muslim ya bayyana abinda ake nufi daga amfanin gonan. Laysa fi ma duna khamsati awsiqin min habbin aw thamarin sadaqa. Babu abinda bai kai wato wusuki 5 ba na abinda na tsaba, shine hatsi tsaba, hatsi, alkama, gero da sauransu, wanda ake nomawa kenan. Aw thamarin, ko kuma wato 'ya'yan itatuwa waɗanda ake ba da zakkarsu, wanda ake busar da su, su ne dabino da inibi, wanda ake to babu zakka akan abin da bai kai wusuki 5 ba. Shi kuma wusuki jam'i ne na wato al'ausuk jam'i ne na alwasak ko alwisq. Shine a hadisan Abul Bakhtari an Abi Sa'id yace wal wasqu 60 sa'a. Wasuƙi ɗaya shine sa'i 60 da sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwano 60. Kuma kowane kwano miƙidarinsa mudu 4 da mudun nabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun auna kamar yadda koyaushe nake gaya muku a wajen karatun nan, shine daidai yake da kwano kwanan awo na bogaji. Na bogaji shine wusuki. Domin mun je mun samo ainihin wusukin daga wajen waɗanda suka sassaƙa shi, daga irin wanda aka samo asalinsa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A can wani loko a Jidda, wajen wani tsoho muka je muka samo shi, yana da shi. Muka zo muka cika shi da yashi. A lokacin na aiki a hukumar shari'a, ina kwamishina a hukumar shari'a. Muka auna da kwanukan awo da ake da su, wanda aka tattara, domin a hukumar shari'a ta Kano ta farkon kafata an je dukkan kasuwanni an karɓo sample-sample na kwanukan awo. To a cikin duk sample ɗin da aka gwada na kwanukan awo, wanda ya zo daidai da wannan shine kwano na bogaji. To wannan kwanan a 60 ɗinsa shine a wusuki ɗaya. Saboda haka wusuki 5 sai ya zamanto kwanansa 300, kwano 300. Saboda haka idan wannan kwanan aka yi buhu kwano, aka yi wato kwano 40 a matsayin buhu ɗaya, sai ya zamanto buhu 7.5 kenan. In kuma da dai duk irin awon da aka yi sai ya dace da shi. To wannan shine nisabi. To kun ga wannan ya nuna kan cewar waɗannan dukiyoyi da aka ambata, sai sun mutum ya samu nisabi zai bayar da su. To wannan shine abin da yake kaddara cewar mutum ya samu wadata. Saboda zakka ana karɓanta daga, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓa daga mawadata a mayar ya zuwa ga mabukata. To wadata shine wanda yake da wannan nisabin, har kuma dukiyar ta shekara a wajensa. Dangame da wato nisabin Dangane da nisabin dabbobi da kuɗi. Amma nisabin amfanin gona daga an yi girbi ne, ba a jiran sai shekara ta kewayo a kansa. Amma dabbobi da kuɗi sai shekara ta kewayo a kansu. To akwai matsala a nan wadda tunda ina ganin nan ne bigiranta, shine mun ce dukkan abin da yake kuɗi za a bayar da zakkarsa kamar yadda ake bayar da zakkar kuɗin azurfa. Domin illar da ya sa aka sanya riba ita ce illar da ya sa ake sanya dukiya ta zamanto za a ba da zakkarta. Illar riba a cikin kuɗi shine da shine ake sanin farashin abubuwa, da shine ake ƙaddara farashi. Farashin abubuwa ba a ƙaddara su da ƙasa ko da gida ko da abinci. Ana ƙaddara farashi ne da kuɗi, a ce wannan farashinsa kaza, shine miqyasul qima. Saboda haka duk abin da ya zamanto shine ya zamanto kuɗi, to riba tana shiga cikinsa. In ko riba ta shiga cikinsa, to zakka ma ta wajaba akai. To amma da me za a ƙaddara kuɗin da ake da su yanzu? Idan za ka ƙaddara kuɗi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana nisabi da kuɗin azurfa, to in aka tashi ƙimar me za a ɗauka? Ƙimar kuɗin azurfa ko ƙimar kuɗin zinari? Ƙimar kuɗin zinari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ruwaito daga gare shi ba da hadisi sahihi na cewa ga nisabin zinari, illa hadisin da an ruwaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa wato abin da bai kai laysa fi ma duna 20 mithqalan min adh-dhahabi sadaqa, babu zakka akan abin da bai kai wato dinari 20 ba na sadaka. Saboda haka miƙidarin nisabin zinari shine dinari 20. To dinari 20 wannan ijma'i ne, ijma'i ne na malamai, duk da babu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dukiyar kuɗin azurfa ya fi yawa bisa kuɗin zinare. Saboda haka babu abin da ya zo daga gare shi sallallahu alaihi wasallam ingantacce akan kuɗin zinare. Amma ijma'i ya tabbata cewa miƙdarin nisabi na kuɗin zinare shine 20, wato 20 mithqalan, dinar 20. To canjin ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya daidai yake da dirhami 10. Domin dinari 20 shine daidai yake da dirhami nawa? 200. Dinari 20 daidai yake da 200, ko 20 sau 10, 200. To amma a zamanin Khulafa'ur Rashidin sai canji ya canza, ya zamanto dinari ɗaya sai ya zamanto ya kai, ya wuce dinari 10, ya kai 12, daga baya ma kuma ya yiwo ƙasa. Saboda haka babu tabbas a cikin kuɗin azurfa ɗin. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya ya yi daidai da dirhami 10 bisa wannan lissafin. Kuma ɗaya daga cikin abin da yake nuna haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin zakka da ya rubuta, wanda Sayyidina Abubakar ya rubuta ya tura ma nuwabu ɗinsa, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, hadisin zai zo mana nan gaba, ya ce wanda ya zamanto cewa bintu makhadin, wato bintu makhadin, ‘yar taguwa wadda ta zamanto tana uwarta tana da ciki, ta wajaba a kanta, a kansa zai bayar da zakkarsa, ba shi da ita sai bintu labun, ‘yar wadda ta riga har ta haihu har tana shayarwa. Saboda haka bintu labun ai kaga tafi bintu mahad a shekaru. Ita bintu mahad uwarta tana da ciki, bintu labun uwarta har ta haihu tana shayarwa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a karɓi bintu labun ɗin, sannan a bashi akuya biyu maimakon An karɓi shekara da ta fi tasa. An gane? Maimakon ƙarin da ya yi, ko dirhami 20. Wato akuya ɗaya ta zamanto dirhami nawa? 10. Akuya ɗaya dirhami nawa? 10. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma Urwatul Bariqi kuɗi ya je ya siyo masa akuya, nawa ya bashi? Eh? Dinari ɗaya ya bashi a hadisin. Dinari ɗaya shine Urwatul Bariqi ya je siyo akuya ɗaya, ya sayar da ita da dinari 2, ya dawo ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam da akuya da dinaransa. Saboda haka kun ga kimar akuya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa ce? Dinari ɗaya kuma dirhami 10. To yanzu yayin da ya zamanto kan cewa kimar dirhami ya zamanto ba daidai yake da dinare ba, yanzu idan aka tashi miƙidarin zakka da me za a yi lissafi? Da ƙimar azurfa ko da ƙimar zinare? Yanzu tsakanin dinare da azurfa bambancin ya kai yawan nasa ya isa. Gram ɗaya na kuɗin gram ɗaya na zinare nawa ne yanzu a 190, 190, 190,000. Eh? A'a, haba. Dinare ɗaya? Ai, a gram ɗaya. Gram ɗaya 190,000. Na azurfa fa? Na azurfa ina gursumeti? To, idan ka tsaya ka duba lissafin ba zai zamanto 1 zuwa 10 ba. Bambancin na da yawa. To, wannan ya sa malamai suka kasu kashi biyu na wannan zamanin. Da me ake kimanta dukiyar kuɗi wajen zakka? Da azurfa, da ƙimar azurfa ko da ƙimar zinari? Wato idan aka yi lissafi a shi dirhami 200 nauyinsa gram 595. Dinare 20 nauyinsa gram 85. An fahimta? Me fidda? Azurfa naira 2,573. To raba ta cikin 190,000, nawa ne zai kawo maka? Raba ta cikin dubu ɗari da, wato ka shigar da ita cikin 190,000. 190,000 ka raba ta da 2,500. Eh? 76. Wato kenan gram ɗaya na gwal, ƙimarsa gram ɗaya na azurfa sau 76. Ko ba haka ba? Sau 76. A da kuwa sau 10 ne. To saboda haka sai malamai suka saɓani, suka ce da me za a kimanta kuɗi yanzu, da azurfa ko da zinari? Domin aka ce za a ƙauna da azurfa, kuɗin za su zamanto ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Yanzu ka yi lissafi 200,500 sau 595, nawa zai baka? Miliyan 1, miliyan 1,487. To shine zai zamanto in kace da azurfa, wannan shine nisabi. Wanda yake da wannan suka shekara sai ya fitar da zakka. Wanda yake da wannan suka shekara sai ya fitar da zakka. A zinare kuma fa, miliyan 16,150. To sai waɗansu malamai mafiya yawa, kuma wannan shine abinda abin nan Hay'at Kibarul Ulama na Saudiya suke akai, kuma shine fatawar yawa yawan malaman Saudiya, cewar abin izina da shi azurfa, saboda wannan ya fi rabo ga talakawa, domin masu ba da zakka za su fi yawa. Domin in ka ce sai masu miliyan 16, kaga waɗanda suke da ƙasar haka ba za su fitar da zakka ba. Amma in ka ce sai masu, duk wanda yake da miliyan 1.400 zai fitar da zakka, kaga masu ba da zakkar za su yi yawa.
Saboda haka in masu ba da zakka suka yi yawa, rabon fakirai kuma zai yi yawa. To waɗansu kuma sai suka ce to amma kuma waɗanda suke da 1,400,000, ai waɗannan za a iya ce musu mawadata da har za a haramta musu karɓar zakka saboda yanda yanayin rayuwa take? Ai ba za a ce musu sun zamanto mawadata ba. Saboda haka in ka ce ka duba rabon fakirai ta wani gefen, to kuma ka cuce su ta wani gefen. Eh? A ba abin da za su bayar ba, ba za su karɓi zakka ba, ba za a ba su zakka ba tunda sun zama mawadata. Zakka ana ba da ita ne lil fuqara'i wal masaki. To sai waɗansu malamai wanda yake shine ra'ayin Sheikh Yusuf al-Qaradawi, kuma yawa yawan tarukan zakka na duniya a kansa suke, kuma shine wato a taron malamai da suke fitar da ƙa'idodin mu'amalar bankunan musulunci da kamfanukan da suke hada-hadar kuɗi bisa shari'a, wato abin nan a tsarika da suka fitar da shi na shari'a wanda ake ce musu al-ma'ayiru shar'iyya, su duk sun tafi akan cewa miƙidarin zakka ana lissafinta ne da zinari. Dalilinsu shine zinari ya fi tsayawa ƙyam bisa azurfa. Azurfa ta yi sama ta yi ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa. To amma zinarin ma yanzu ai haka yake, ya yi sama ya yi ƙasa, amma ya fi ƙarfi. To amma babban dalilinsu wanda yake shine wanda yake mai ɗan ƙarfi shine idan aka tsaya aka duba lissafin sauran dukiya, za a ga tafi kusa da nisabin zinare bisa nisabin azurfa. Yanzu wanda yake da nisabin shanu, nawa ne nisabin shanu? 30. Yanzu saniya ko sa nawa ne kudinsa? Ba wajen 600,000 ba? Eh? A ce 600,000 ma. A ce 600,000. To za ka iya samo min, ba za ka iya samo min ba na 600,000? Ba ka iya samo min na 600,000 ba a sa? To yanzu aka ce, idan aka ce mu ɗauka 600,000 shine ƙima matsakaici na saniya ko sa. To 600,000 ka yi sau 30 nawa kenan? Miliyan 18. To miliyan 18 da wane nisabi ya fi kama? Da na gwal ko na zinare? Haka zalika ɗauki akuya. Ɗauki akuya. Yanzu akuya a ce nawa? 40,000. A ce 40,000. Mu ƙyale ni satin da ya wuce an ce in ba da 40,000 za a samo min akuya. Saboda haka 40,000. 40,000 sau 40. Eh? Miliyan nawa? Miliyan 1. Miliyan 1 da 600,000. To kaga wannan ya fi kama da azurfa. Ya fi kama da azurfa. Har su rago kuma, rago kuma ga yanda yake. To ai ko haka ne, ko za ka ɗauka 150. 150 sau 40. Saboda haka a wannan zamani wanda yake da nisabin fidda da nisabin azurfa, a wadatarsa ba za a kamanta ta ba da wanda yake da wadatar sauran nisabin abubuwan dukiyar da ake fitar musu da zakka, kamar raƙuma da shanu da awaki. Don haka sai suka ce a ƙaddara nisabi ɗin nan da me? Da zinari. To kuma yawanci abin da yawanci ake yawan fatawa da shi kenan. Duk da yake kuma kwanan nan malamai 'yan uwanmu na Zamfara sun fito sun ce a'a, su za a koma da azurfa. Na nan ma Council of Ulama sun fito sun ce za a koma da azurfa. Amma duk kalanda da ake yi, kalandar hukumar shari'a, duk da yake ai bana basi ba.
Kalandar hukumar shari'a, a kalandar Jama'atu Nasrul Islam, duk suna tafiya ne akan lissafin zinare. Shi yasa za ka ga suna ta faɗan nisabi da miliyan 15, 16, 17, 18, haka dai. To wannan shine zai zamanto miƙiyasin lissafi wajen miƙiyasin lissafi wajen dukiyar da ba zinare ba azurfa ba, amma kuɗi ce. Saboda haka ya haɗa da kuɗi na takarda, ko naira ko dala ko riyal, da kuɗi wanda yake na crypto ko Bitcoin ko Ethereum ko wane, duk sai ka san ƙimarsu da abinda wato gram ɗin gwal 85 yake tabbatar da shi. To wannan shine zai zamanto nisabi. To wannan hadisin bai yi bayanin me ake bayarwa ba, amma bil ijma Annab sallallahu alaihi wasallam ya sanya zakar shine rub'ul ushur, rubu'ul ushur, wato kashi 1 cikin 40.
Karamakallah.
Na'am.
Yanzu kamar a stocks yanzu, ba stocks ɗinka kake kallo, kana ganin value ɗinta. So kawai mutum zai kalli wannan balance ɗin.
Wato wanda yake da share, ita zakkar share, wato akwai wanda suke sayan share don ta zamanto musu suna amfana da ribar da ake bayarwa, ba kasuwanci suke da share ba. Akwai wanda kuma su sun shiga kasuwar ne suna kasuwanci, suna sayan share, idan suka ga alamar wata share za ta yi araha sai su sayar da wadda suke da ita, su sayar da wannan. Sun mayar da share ɗin kamar urudu tijara. To zakkarsu tana shan bamban. Amma wanda yake yana karɓan dividend ne, to shi kawai zai zakkar dividend ɗin ne a bisa ƙarar ɗin Majma' al-Fiqh al-Islami. Amma wannan a gaskiya ra'ayi ne mai rauni, saboda ba za ka kamanta share da gidan haya ba. Su sun ɗauke shi kamar kana da gidan haya ne. Gidan haya ai kaga ba za ka fitar masa da zakka ba. Kuɗin hayar da ake baka shi za ka fitar ma da zakka. To share ta yi kama da kuɗin haya? Sai dai in kana so ka bi diddigi, wato akwai hanya, ra'ayi ɗin ne guda uku. Wannan shine ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu shine ra'ayin bin diddigi, shine ka duba bayanin da kamfanin ya fitar na shekara da shekara da suke fitar da shi na dukiyar kamfanin, financial statement. Sai ka tsaya ka duba ka gani. A ciki zai gaya maka a cikin abubuwan da kamfanin ya mallaka akwai gidaje, akwai ofisoshi da gine-gine na factory, akwai injina, akwai motoci, akwai kwamfutoci. Waɗannan kaga duk babu zakka a kansu. Amma duk shayar ta nuna abin da kamfanin ya mallaka ne. Sauran abin da kamfanin ya mallaka shine kaya da yake siyowa yana jujjuyawa da suke kawo masa kuɗi. Su wannan su ne zakka ta hau kansu. Saboda haka in za ka iya sai ka samu accountant ya zo ya zauna da kai, ya ce a cikin abin da kamfanin nan ya mallaka wanne ne zakka ta hau kansa, miƙidarin nawa ne. Wato abin da zai sai ya fitar maka abin da zakka ba ta hau kansa ba, a ga miƙidarin nawa ne. Kamar alal misali ƙimar a gine-gine da aloli da kuɗaɗe da sauran duk abubuwan da suke babu zakka a kansu, idan ƙimarsu a cikin abin da kamfanin ya mallaka baki ɗaya kashi 40 ne cikin 100. An fahimta? Dole sai ka samu accountant. Kashi 40 ne cikin 100. To kowane shaya naka kashi 40 cikin 100 babu zakka a kansa. Saboda ita zakka ta dukiya da ake juya maka ta kasuwanci ba kawai akan riba take ba, akan hatta asalin kuɗin. Saboda haka in ka ce babu zakka a kai, Ka fitar da zakka akan abin da shari'a ta tabbatar da shi akwai zakka akai. To kaga 40 cikin 100 babu zakka, 60 cikin 100. Saboda haka idan a ce kowane shaya naka ƙimarsa ₦1,000, kana da shaya miliyan 1, saboda haka kana da 1,000 sau miliyan, kana da miliyan 100 ko? Kana da nawa? 1,000 sau 100. Kana da shaya miliyan 1, dubu biliyan 1 kake da shi ko? Biliyan 1,000 sau miliyan 1. Biliyan 1 kenan ko? Biliyan 1. To 40% babu zakka, 60%, 60 cikin 100, miliyan 600 shine mai zakka. To sai ka fitar da zakkan miliyan 600. To sau da yawa mutane suna cewa su ba za su iya ba, wannan da wahala. Kawai sai su lissafin ƙimar shaya ɗin tasu a ran da za su fitar da zakka, sai su ce ina da shaya miliyan 1, ƙimarsu biliyan 1, don haka zakkar biliyan 1 kawai zan fitar in huta. To ka gani abin da ke, wato sun fitar da ƙari akan abin da yake wajibi a kansu. Don me? Don su kuɓuta, saboda ba za su iya wannan lissafin ba. Amma za a bi ta keke da keke, wannan ta biyun shine. Ta farko kuwa duk da an yi fatawa da ita, a zahirin gaskiya a wannan ya kauce hanya, domin ba za ka iya kiyasin shaya da kuɗin haya ba.
Yanzu malam kowa ya
To da Allah za mu shiga cikin abin nan, kar mu shiga cikin fiqh, mu koma hadisi. Na'am, mu je. Za mu zo shi. Eh, za mu zo shi insha Allah. Za mu zo zakatul harf, za mu zo zakar amfanin gona. Yanzu dai zakar kuɗi muka yi.
باب الأرض في الزكاة.
Babul ardi fi zakka, babun bayar da kaya a cikin zakka. Wato zakka ta hau kanka, maimakon ka fitar da zakkar daga dukiyar sai ka bayar da kaya a maimakon dukiyar. Wato shi ta ce ka ba da kima a cikin zakka. An fahimta? Abin da yake kanka alal misali shine buhu ɗaya na alkama, saboda ka noma alkama. Sai ka ce maimakon haka bari ka ba da kaya ba alkama ba, ko ka ba da kuɗi. Menene wannan? Imamul Bukhari ya zaɓi wannan. Wannan mazhabar Hanafiya ne. Imamul Bukhari mai yawan saba ma Hanafiya ne, amma nan yayi daidai da Hanafiya saboda dalili da yake ganin shi shine yafi inganci, saɓanin jumhur. Jumhur sun ce a'a, zakkar kuɗi ka fitar da kuɗi, zakkar dabbobi ka fitar da dabbobi, zakkar amfanin gona ka fitar da amfanin gona. To amma shi Imamul Bukhari ya kafa ya ce za a iya fitar da kaya a maimakon me? A maimakon dukiyar da za a fitar ma zakka. Shine maƙasudin wannan babin. Na'am.
وقال طاووس.
A Tawus ibn Kaisani ya ce
قال معاذ رضي الله
Mu'adhun radiyallahu anhu, Mu'adh ibn Jabal kenan, ya ce ma mutanen Yaman,
لأهل اليمن: ائتوني بأرض ثياب أو لبيس
ku zo min ku zo min da kaya, tufa wadda yake khamis. Tufa khamis ita ce tufa irin doguwa ɗin nan, doguwar riga, aw labisin, ko abin sawa, wato sufar da ake yafawa, fi sadaqati, a cikin zakka, a maimakon amfanin gonarku na sha'ir da kuma amfanin gonarku na azura, shine wato a dawa, abin nan shine masara.
مكان الشعير أهون عليكم.
Shine yafi sauƙi a gare ku, ku mutanen Yaman.
وهو خير وخير لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
Kuma ya fi alkhairi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. To ga wannan a bayyane yake, ya ce maimakon abin da yake kanku na ash-sha'ir wa dhura, abin da suka yi noma na sha'ir, shi nau'i ne na alkama, ba alkama ba ce, bali ake ce masa da Turanci, amma jinsin su ɗaya, gidansu ɗaya da alkama, da kuma abin da kuka noma kuka girbe na masara, maimakon sa ku kawo min tufafi, shi ya fi sauƙi a gare ku. Wato ya fi musu sauƙin su bayar da shi, saboda Yaman gari ne wanda yake suna wato suna ɗinki, shine ana yawan kai musu, ana yawan kai kayayyaki na Kayayyaki daga Yaman. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da aka binne shi ma a cikin wato tufa ne fari suhuliya mai tsananin fari wanda yake daga Yaman aka kawo shi, daga irin jinsin wanda ake kawo. To ya fi sauƙi a gare ku, kuma ya fi amfani ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƙarancin tufafi a wajensu. To kaga wannan karɓar kaya ne a maimakon me? A maimakon amfanin gona, a maimakon abin da ake fitarwa a zakka sai ka ba da ƙimarsa. To wannan shine mazhabar Abu Hanifa, Imam Bukhari ya riko da shi. Na'am.
وقال النبي صلى
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi kwa Khalid
وأما خالد احتبس أدراعه.
Babu faqad a cikin naka? Akwai faqad. Babu ataka ko? To faqad ihtabasa atamu, to haƙiƙa ya tsare, ya yi hubusin adra'ahu, wato silkensa, wa a'tudahu, da dawakinsa, fi sabilillahi, ya bayar da su fi sabilillahi. To Imam al-Bukhari sai ya fassara wannan hadisin da cewar abin da wato an je a karɓi zakka daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tura aka, wannan hadisin zai zo nan gaba, ɓangare ne na hadisi, ya tura a karɓi zakka, sai Khalid ibn al-Walid da Ibn Jamil da Abbas suka hana zakka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi uzuri ga Khalid cewa ai shi ya tsare wato silkensa da dawakinsa fi sabilillah. Wato sai Imam Bukhari ya fassara wannan da cewar waɗannan wato silkensa da ya bayar da dawakinsa da ya bayar su ne a maimakon dukiyar da ta hau kansa na zakka, sai ya bayar da su a maimakon zakka. An fahimta? Saboda haka kaga wannan bayar da kima ne, bayar da kaya ne a maimakon zakka. Shi ko Abbas za mu gani bai bayar da zakka ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar shekara 2 daga wajensa, ta bara da ta bana. Saboda haka yanzu da aka zo za a karɓa, ya ce ba zai bayar ba saboda yana ganin yana bin bashi. Shi ko Ibnu Jamil shi a zarginsa ya zo kamar yadda za mu gani a cikin hadisi. Na'am.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
تصدقن ولو من حليكن.
Ya ku mata, ku bayar da sadaka ko daga kayan adonku ne.
فلم يستثن صدقة الفرض من غيرها.
To ka gani bai togace sadakar farilla ba daga waninta. Saboda haka ya nuna kan cewar kenan za ka iya bayar da dukiya a wajen sadaka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sadaka daga kayan ado. To kayan ado kuwa ba lalle ya zamanto kan cewa kuɗi ba ne in a wajen zakkar kuɗi ne. Saboda haka in maimakon ka ba da kuɗi za ka iya bayar da kayan ado kenan. Saboda wannan an yi maganar zakka ne, kuma Annabi sallallahu an yi maganar sadaka ne. Ita kuwa sadaka ta haɗa sadakar farilla, ta haɗa kuma sadakar nafila. To Imam Bukhari, ka san in mutum ya ɗauki ra'ayi zai ta ƙoƙarin ya kawo dukkan abin da zai zamanto masa hujja. Na'am.
فجعلت المرأة تلقي خرصها وسخابها.
Sai ka ga mace ta haɗu tana jefa wato a ɗan kunnanta da kuma abin wuyanta.
ولم يخص الذهب والفضة من العرض.
Bai keɓance zinare da azurfa ba daga al'urud, daga kaya, wato kowanne za a iya bayar da su a matsayin sadaka. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله.
Muhammad ibn Abdullah, na'am, Muhammad ibn Abdullah. Wanne ne? Muhammad ibn Abdullah bil Ifrad Abu, na'am, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna. Na'am, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna. Na'am.
قال حدثني أبي.
Yace haddathani abi, ya ce Abdullah ibn al-Musanna.
قال حدثني ثمامة.
Yace haddathani Thumama ibn Anas ibn Malik.
أن أنس رضي الله عنه حدثه.
Cewa Anas radiyallahu anhu ya zanta masa.
أن أبا بكر رضي الله عنه
Cewa Abubakar radiyallahu anhu
كتب له التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم.
Ya rubuta masa abin da Annab sallallahu alaihi, abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni da shi, wato na sadaka. Shine ake faɗan kan cewa littafin sadakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومن بلغت صدقته بنت مخاض.
Wanda zakkar da zai bayar Ta kai ya ba da bintu makhadin, shine yar taguwa wadda yake ta cika shekara ɗaya, ta cika shekara ta biyu, uwarta tana da ciki.
وليست عنده.
Amma ba shi da ita.
وعنده بنت لبون.
Yana da bintu labun, ta cika shekara 2, ta cika ta uku, wadda uwarta tana shayarwa.
فإنها تقبل منه.
To sai a karɓa daga gare shi.
ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين.
Kuma mai karɓar sadaka shine sa'i, sai ya bashi dirhami 20 ko akuya biyu.
فإن لم يكن عنده بنت مخاض
In kuma ba shi da bintu makhadin a bisa fuskarta,
على وجهها وعنده ابن لبون،
amma yana da Ibnu labun, wato ɗan taguwa wadda take mai shayarwa,
فإنه يقبل منه.
To za a karɓa daga gare shi.
وليس معه شيء.
Amma ba shi da komai, saboda Ibnu labun daidai yake da bintu makhad, duk da ya fi bintu makhad a shekaru, ita kuma bintu makhadin ai ta fi shi don saboda ita za ta iya ciki, za a sha nonanta. Saboda haka shi yasa aka daidaita su, aka ce wa laysa indahu shay. To me shahid anan? Bukhari ya kafa hujja da wannan cewa bambancin da aka samu na shekaru da aka ce a bayar da ko kuɗi ko akuya, wannan bayar da kaya ne a maimakon zakka. Bayar da kaya ne a maimakon zakka shine hujjar Bukhari. Wato kana mazhabarsa kenan. Na'am.
قال حدثنا مؤمل.
Mu'ammal ibn Isma'il.
قال حدثنا إسماعيل.
Isma'il ibn Ulayya, na'am, Isma'il ibn Ulayya, Isma'il ibn Ibrahim ibn Ulayya.
عن أيوب.
Daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani.
عن عطاء بن أبي رباح.
Daga Ata ibn Abi Rabah.
قال قال ابن عباس
Yace Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace:
أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ina yin shaida akan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
صلى قبل الخطبة.
cewa yayi sallah kafin huɗuba.
فرأى أنه لم يسمع النساء.
Sai ya ga cewa bai jiyar da mata huɗubarsa ba.
فأتاهن.
Sai ya zo wajensu.
ومعه بلال.
Tare da shi akwai Bilal.
ناشر ثوبه.
Ya shimfiɗa, ya buɗe wato a tufarsa, ya buɗe mayafinsa.
فوعظهن.
Sai ya yi musu wa'azi.
وأمرهن أن يتصدقن.
Ya umarce su da su bayar da sadaka.
فجعلت المرأة تلقي.
Sai mace ta haɗu tana jefa.
وأشار أيوب إلى أذنه.
Ayyub sai ya yi ishara ya zuwa ga kunnensa da wuyansa, wato tana jefa abin da ke a kunnenta da abin da ke wuyanta. Shine a hadisin da ya faɗa a can farko ta'aliƙan, sai ya faɗe shi da isnadinsa. To a shahid a nan shine ya yi amfani da wato ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kaya a wajen zakka kuma bai a wajen sadaka, kuma wannan sadakar za ta iya zamantowa sadakar in yayi a sadakar taɗawu'i, ba abin da zai hana yayi a sadakar wajiba. Na'am.
باب لا يجمع بين متفرق ولا يفرق بين مجتمع.
Babin ba a haɗa dabbobi waɗanda suke a rarrabe, kuma ba a rarraba waɗanda suke a haɗe, wato wajen zakkar dabbobi kenan, waɗanda suke kiwo tare, waɗanda suke kiwo tare, to idan lokacin ba da zakka yayi ba a raba su saboda gudun kar a biya zakka. Wanda kuma suke a rabe ba a haɗa su saboda gudun kar a biya zakka. Duk zai iya zaman yanzu kamar alal misali, mutane suka haɗu a suna da awaki 20 20, kowa yana da 20, kaga kowa ba wanda zakka ta hau kansa. Amma in suka haɗa su ba sun zama 40 ba? Kaga zakka ta hau kansu. To kar suna tare, suna kiwo tare, ana tafiya tare, komai tare, daga zarar lokacin ba da zakka ya yi sai a ce to kowa ya ɗauki nasa. Kaga in kowa ya ɗauki nasa, kaga ba wanda zai biya zakka kenan. Ko kuma kowa yana da guda 100, a ɗaya, su su biyu ne, afwan, su su uku ne, kowa yana da guda 40, sai suka haɗu suka zamanto suna da guda 120, ko suka zamanto suna da guda 120. Kaga in su su uku ne, kowa zai bada akuya ɗaya. To amma yayin da suka haɗu sun zamanto 120, kaga za su bada akuya biyu.
Na afuwan, za su ba da akuya ɗaya, domin haka zai zamanto har sai ya, na'am, za su ba da akuya biyu. Idan kuma da a ce suna da ɗaya yana da 100, ɗaya yana da 101, in suka haɗu su, in suka haɗa 201, kaga za su zamanto nawa kenan? Akuya uku za su bayar. To wannan idan aka raba don gudun bayar da zakka, ko kuma a haɗa don gudun a rage wajen ba da zakka, to ba a yi. Wannan ya nuna ba a yin dabara don rashin bin Allah. Amma a yi dabara don yadda za a bi Allah, ba don rashin bin Allah ba. Na'am.
ويذكر عن سالم
Ana ambato daga Salim, daga Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mithlahu, kwatankwacin wannan hadisin.
عن ابن عمر عن النبي قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري.
Na'am, Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari.
قال حدثني أبي.
Na'am, ibn al-Muthanna, Abdullahi ibn al-Muthanna.
قال حدثني ثمامة.
Yace Thumama bin Anas ya zanta mun cewa Anas radiyallahu anhu haddathahu, ya zanta masa hadisi cewa Ababakar radiyallahu anhu
أن أنس بكر رضي الله كتبه التي فرض رسول الله صلى الله
ya rubuta masa abin sadakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta, zakka.
ولا يجمع بين متفرق.
Ba a hada tsakanin waɗanda suke a rabe.
ولا يفرق بين مجتمع.
Ba a raba kuma waɗanda suke a haɗe don saboda tsoron sadaka.
خشية الصدقة.
To wajen haɗawar a wajen Malik da sharaɗin sai kowa ya kai nisabi, ba a haɗawa don a haɗa nisabi. Imamu Shafi'i mazhabarsa ita tafi kusa da zahirin hadisi. Shi a wajen Malik dole sharaɗin haɗawar sai in kowa nasa ya zama nisabi. Saboda haka idan aka haɗa 20 da 20 suka zamanto 40, to ba za a fitar da zakka ba, saboda kowanne a ƙashin kansa bai zama nisabi ba. Amma a wajen Shafi'i za a fitar za a in dai in haɗuwar ita ta sa aka samu nisabi, za a fitar da zakka. Kuma wannan ya fi kusa da zahirin hadisi. Wani lokaci zai iya zamantowa haɗuwar domin maslahar a rage zakka ne, wani lokaci kuma haɗuwar ita ce za ta sa a bayar da zakkar kaɗan. To duk ba a yi, sawa'un ita za ta sanya ba a yi domin ta zamanto kaɗan. To shi ma kuma mai karɓan zakka a zahiri dai ga masu haɗuwar ne, ba mai karɓan zakka ba. Don wani lokaci mai karɓan zakka zai zo ya ce a'a, ai a haɗe suke, bayan kuma a raba suke, don yana ganin yafi zai fi karɓan zakka a cikin haka. In aka ɗauki zahirin lafazi na kan cewa la yujma'u, ba a haɗawa, hukuncin zai iya hawa akan masu dukiya da wanda yake karɓar zakkar, duk hanin zai zo a gare su. Don akwai lokacin da zai zamanto mai karɓar zakka ya fi masa ya ga kan cewa dabbobin araba suke, abinda za a samu ya fi yawa. Wani lokaci kuma ya haɗuwar shine zai fi maslaha ga fuƙara. To kowanne daga ciki ba a yi saboda gudun sadaka, don kar a yi dabara wajen hana haƙƙin Allah. Shi yasa wannan hadisin ake maimaita shi a cikin Kitabul Hiyal, babin wato yin dabara domin wato kada a bi shari'a, kada a bi hukuncin Allah yanda yake. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.